Takarda da aka wayi gari da ita daga gwamnatin Katsina don kiran Malam Yahaya Ibrahim Masussuka zuwa muƙabala. To, abin da suka faɗa a takardar shine muƙabala, kuma kowa ya san me muƙabala take nufi. To, muna godiya da jin daɗi da ganin wannan takarda, kuma muna da matsaya guda uku a matsayina wanda nake magana da yawun mabiya Alƙur'ani da ke Najeriya duka. Wannan shine matsayin mu mabiya Alƙur'ani. Matsaya na farko, za mu shiga muƙabala kai tsaye, amma sharuɗan shiga muƙabala shine za mu shiga da midiya ɗinmu, wato Masussuka Media, wacce muke amfani da ita, wacce mutanen duniya suke yin saurare. Za mu shiga da wannan, kuma za ta haska wannan abin live kowa ya gani. Su ma a ba su midiya guda ɗaya, ba mu yadda a ba su sama da guda ɗaya ba. A ba su midiyar su da suka yadda da ita, wacce za su haska abin live su ma. Sannan kuma gwamnati ta kira gidajen rediyo, su ma a ba su dama su ma su zo su haska wannan abin live. Wannan shine doka na farko, kuma wannan dokar ƙasa ce ta ba mu wannan damar. Mun amince kuma mun yadda aka kuma akan ta muke. In aka saba wannan dokar, ba za mu shiga muƙabala ba. Muƙabala ta biyu, sai an ayyana mana alƙalin da za su yi alƙalanci a wannan muƙabala. Dan su 'yan Izala da suka kai ƙaran mu, ba zai yi kuma su za su zama alƙalai ba, ko kuma su za su zauna su tattara. Ƙaran nan da suka kai ana magana ne ta addinin Musulunci. Gwamnatin Katsina ta yadda 'yan ɗariƙa musulmai ne, ta yadda 'yan Shi'a musulmai ne, ta yadda 'yan Izala musulmai ne, ta yadda mu mabiya Alƙur'ani musulmai ne. To, mun yadda a kawo alƙali ɗaya daga Izala, kuma su ayyana shi wanda kowa ya yadda ɗan Izala ne, duniya ta yadda ɗan Izala ne, su ba da sunansa kafin lokacin muƙabala. Sannan a kawo alƙali ɗaya daga ɗariƙa, kuma sai wanda muka san ɗan ɗariƙa ne, duniya ta yadda ɗan ɗariƙa ne, kuma ɗariƙa ta yadda ɗan ɗariƙa ne. Sannan a ba da alƙali ɗaya daga Shi'a, sai duniya ta yadda ɗan Shi'a ne, kuma Shi'a ta ayyana ɗan Shi'a ne. Sannan mu ma mabiya Kur'ani mu ba da mutum guda ɗaya. Wa'annan su ne mutum huɗu da za su yi alƙalanci, wanda in aka saba da ɗaya daga cikin ba za mu shiga muƙabala ba. Sai mun san wa'annan mutum huɗu da za su shiga su zauna a matsayin alƙalai, kuma za a ayyana su kafin ranar muƙabala su wa'annan. Kuma ban yarda a kawo da ba ruwana ba. Dan aka ce za a kawo da ba ruwana, zai iya yiwa a kawo wani yana da wata aƙida ɓoye, mu ba mu sani ba ko su ba su sani ba. Dan aka cin da abu ne ya danganci addinin Musulunci, to ɗariƙa da Shi'a da Izala da mabiya Qur'ani duka haƙƙin mu ne, tunda magana ake ta Musulunci. To, za mu shiga muƙabala akan wa'annan abu guda huɗu. Sai an ayyana wa'annan alƙalai guda huɗu kafin lokacin muƙabala: ɗaya daga ɗariƙa, ɗaya daga Shi'a, ɗaya daga Izala, ɗaya daga mabiya Alƙur'ani. Wa'annan su ne alƙalan da muka yarda da su na farko kenan. Sannan kuma mutanen da za su shiga wajen muƙabalar ƙalubalantar Malam Yaya, in dai mutum ɗaya ne, to zai zauna da Malam Yaya ɗaya. In suka kai biyu, to mu ma za mu ba da biyu. In suka ba da uku, za mu ba da uku. In suka ba da huɗu, za mu ba da huɗu. In suka ba da 10, za mu ba da 10. Daidai yawan su da suka zo suka zauna, daidai wannan yawan mu ma za mu zo mu zauna a wajen wannan muƙabala. Wannan shine abin da muka yarda da shi, kuma akan sa za mu shiga wannan muƙabala. Sannan ɗan uwa, kuma muƙabala aka ce za a yi. Malam ya karanta hadisai, ya ce wa'annan hadisan suna cin mutuncin Annabi, kuma wa'annan hadisan suna ƙaryata ayoyin Alƙur'ani. Da haka in an je zaman muƙabala, ba tambaya da amsa bace. Zai karanta wa'annan hadisan, su kuma sai su kare hadisan, su faɗi ayoyin da hadisan suka fassara, su faɗi ayoyin da wa'annan hadisan suka bayyana. Shi kuma da ya zai faɗi ayoyin da wa'annan hadisai suka ƙaryata. Wannan shine zaman muƙabala. In suka tuhume mu, za mu tuhume su, dan dokar da ta ba su dama su tuhume mu, wannan dokar ta ba mu dama mu tuhume su. Dan haka zaman muƙabala da za a yi ba zama ne za su tambaye mu ba za mu tambaye su ba, ba zama ne za mu kare su ba za su kare ba. Yanda aka ba mu minti 10 su tuhume mu, haka za a ba mu minti 10 mu tuhume su. Haka za a tafi da muƙabalar, kuma sai gwamnati ta tabbatar mana akan wannan tsarin za a yi muƙabala. In dai ba a wannan tsarin ba, to ba za mu shiga muƙabala ba. Wannan shine magana daga yawun mabiya Alƙur'ani dukkan na Najeriya, ba ma na Katsina ba, dan ina wakiltar su, ina magana da yawun su ne. Dan uwa, ku yi mana sharing. Wannan shine. Sannan cikon magana, za mu shiga gun muƙabala tare da lauyoyinmu. Wannan shine ka'ida da doka ta yadda. Za mu zo kare kanmu da lauyoyi, dan doka ta yadda in ana tuhumar ka, ka zo da lauyoyinka, su ma an za su zo da lauyoyinsu su zo. Wannan shine matsayin mu. Muna kira ga ƴan uwa ku yaɗa wannan bidiyo. Wannan shine matsayin mu, kuma za mu rubuta takarda, za mu kai wa gwamnati, ko kuma takardar za ta isa zuwa gwamnati in Allah da gobe. Sai an ayyana mana wa'annan abubuwa. Na farko, adadin midiyan mu, adadin midiyar su, adadin yawan su, yawan adadin mu, yawan tambayar da suka mana, yawan tambayar da za mu yi musu, sannan yawan lokutan da aka ba su, yawan lokutan da za a ba mu. Za mu shiga waɗannan muƙabaloli akan wannan tsari. Sannan kuma sai an gaya mana alƙalai a rubuce kafin lokacin muƙabala. Ba za mu yarda da sai ranar muƙabala a kawo mana wasu a ce su ne alƙalai ba. Ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Idan mu kar yake a buɗe, duk tugumar da kuke so ku yi mabiya Alƙur'ani, muna da irin ta za mu yi muku. Da haka mu 'yan ƙasa ne, muna da 'yanci a ƙasa, kuma duk wanda yake ba za a zauna lafiya ba, ba za a zauna ba. Duk wanda yake kuma a zauna lafiya, za a zauna lafiya. Wannan shine tsarin gaskiya. Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.